A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta kira ni take neman shawara da wani taimako da za a mata dangane da wannan hali da ta tsinci kanta a ciki. Shine ta kamu da soyayyar ƙanin mijinta. Ta kamu da son ƙanin mijinta. Wannan abu yana damunta matuƙa da gaske. To dalilin da yasa na hau kan online muyi maganar, wallahi bayan mun gama magana cewa akwai abin da zan gaya mata tayi, to kuma kira yayi yawa, wallahi sai na rasa lambar ta. Actual ban san wacce ce lambar tata ba. To ala ayyi halin, tunda tana bin mu akan wannan feji namu, to sai ta ji wannan, wanda ta tsinci kanta a matsala irin wannan ita ma sai ta yi. Ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mu, ya tsare ta daga faɗawa cikin wannan tarko na shaiɗan. Duk da ta ce tana ƙoƙarin yadda za ta yi ta ga ko ma haɗuwa basa yi da shi, to amma dai al'amarin yana damunta. To akwai abu da nace mata zan bata ta dinga karantawa, to kuma kamar yadda nace wallahi yanzu ban san wace lamba bace ba. To don haka sai ta saurari wannan da kuma duk wanda take da issue irin wannan ko makamancin sa. Na farko dai, bayan riƙo da addini, in dai an riƙe sallah, musamman yin ta akan lokaci yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, wannan yana taimakawa wajen kawar da mummuna da abin ƙi. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. To bayan nan akan iya ƙarawa da laƙunƙuna ko wani sirrika wanda suke mujarrabai na Alƙur'ani mai girma, domin shi Alƙur'ani waraka ce ga dukkan komai. Saboda haka akwai sirrori daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma wanda ba su da iyaka. Don haka duk kuma abin da kake neman waraka, in ka kama Ƙur'ani zaka samu waraka a kansa. Saboda haka akwai ayoyi wanda zan faɗa wanda za a karanta da niyyan kamun ƙafa da Allah kan wannan hali da take ciki. Shine akwai al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha. Al-yawma nansakum, ina ga dai haka ayan take, ni ba aramma ba ne. Kama nasitum liqa'a yawmikum hadha. To wannan ayar lallai lallai ita ce wadda za a yi amfani da ita. Eh, ita ce wadda za a yi amfani da ita. Daga nan ɗin banda wakila, daga kan al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha. To iya nan aya ta 34 cikin Suratul Jathiya. To iya nan za a karanta. In ta karanta sai ta ce kazalika kazalika al-yawma ansa mahabbata wani, sai ta faɗi sunansa. Kazalika al-yawma ansa mahabbata wani. Kazalika al-yawma ansa mahabbata wani. Duk sanda ta karanta, abin da ta faɗa da Hausa shine ni ma yau manta da soyayyar wani. Allah ya ce al-yawma nansakum, yau za mu bar ku kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, kamar yadda kuka manta da gamuwar ku wannan, to kuma yau za mu yi watsi da ku, mu bar ku. To sai ka ce to ina kamun ƙafa da wannan ayar, yadda Allah ya watsi da kafirai ya bar su, to ni ma Allah ya sa in yi watsi da soyayyar wani batta. Shine al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, al-yawma ansa mahabbata fulanin, sai ta faɗi sunan, shine fulani ɗin wane kenan. Yau ni ma in manta da soyayyar wane. To duk wanda ake so a suke wata alaƙa maras kyau, to za ta dinga karantawa. Za a ce to nawa za ta karanta, sai ta sa ta dinga karantawa kaman ƙafa marra dai, tunda shine Wato abin da sunna ta koyar da mu, yin abu wutiri kenan. 3, 7, 9, 11, 13 haka. Saboda haka idan ta ɗau uku uku ne za ta dinga yi, to duk gurbin sallah in ta yi sallah sai ta karanta, ta roƙi Allah kan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mata ɗauki. To duk wanda ake so a soyayyan su take ta banza wadda ba mai kyau ba, ake so a wannan ya manta da wannan, to yadda za a yi shine al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha. Sai a ko da dai wannan kuma kada a je kuma ba a faɗi wannan ba, saboda kan wasu kuma su je su ce mijinsu zai ƙara aure, su dinga ƙoƙarin yin wani abun da ba shi kenan ba. Amma dai ita wannan haka za ta yi, wanda ta tsinci kanta irin wannan ita ma abin da za ta yi kenan. Sannan abu na biyu da za ta ƙara shine akwai ayar qul la yastawil khabith wat tayyib walau a'jabaka kathratul khabith fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihuna. Ina ga ƙarshen dai la'allakum tuflihuna ne, haka nake zato. To amma dai ba wannan ba ne, amma dai ayar yadda na faɗe ta, qul la yastawil khabith, ina ga ita ce aya ta 100 a cikin suratul ma'ida. Eh, aya ta 100 a cikin suratul ma'ida. Dan haka a duba ta wannan, sai ta dinga karantawa a sukari da take sha, sai ta dinga tofawa. To insha Allah ta'ala wannan halin da ta tsinci kanta a ciki za ta ji ta fita. Qul la yastawil khabith wat tayyib walau a'jabaka kathratul khabith fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihun. Ta dinga karantawa akan sukari tana tofa shi ma ko uku ko bakwai sukarin da za ta sha, to sai ta dinga sha. Insha Allah Allah zai cire mata soyayyar shi wannan a ranta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu. Allah ya ba mu kan hanyar daidai, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.